Lafiya. Duka wa'innan abubuwa ne wanda suka baibaye ɗan adam, wanda yake nuna maka cewa ɗan adam ba komai ba ne. In ka kalli abubuwan nan guda uku, kaga tsufa yana tabbatar maka da ɗan adam ba komai ba ne. Kaga rashin lafiya yana tabbatar maka da ɗan adam ba komai ba ne. Kaga mutuwa an gama, yana tabbatar maka da ɗan adam ba komai ba ne. Wannan nan ne Allah yake nuna mulkinsa iya mulki. To saboda haka kaga a nan idan mutum ya gane cewa akwai matakin da zai iya kaiwa na rashin lafiya. Yanzu da dama akwai wanda yana rashin lafiya, wani kafan shi aka yanki. A lokacin da yake da kafan yana iya zuwa inda ya kamata, amma daga baya an zo an yanke kafa. Wani ya zo ya rashin lafiya tsawon kwanuka ko tsawon shekaru, ya cire rai daga rayuwa. Amma a sa'ad da yake da lafiyar me yayi? Yau kuma gashi duniyar ta yi bankwana da kai, ka mutu ka koma zuwa ga mahaliccinka. Wannan rayuwar da kai har ka koma zuwa ga mahaliccinka, mai kai a cikin rayuwar? Kalla lamma me ya qadima amara. Shine abin da Allah ya faɗa cikin suratul fajr. Waji a yawma izin bi jahannam. Yawma izin yatazakkaru al-insanu fa anna lahum bi zikra. Sai ya ce me? Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Fa yawma izin la yu'azibuhu azabahu ahad wala yuthiquhu wathaqahu mi ahad. Sai Allah ya ce ya ayyatu hannafsul mutma'inna. Allah ya ce ranan za a zo da jahannama. In an zo da jahannaman, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi na manzon Allah, annabi ya ce jahannama da kuke kallanta mala'iku 70,000 su 70,000 suke riƙe da jahannama. Idan ka lissafa a kwakuleto, tunda annabi ya ce tana da linzami 70,000, a kowane linzami ɗaya akwai mala'ika 70,000 riƙe da ita. Idan ka lissafa a kwakuleto, mala'ikun da suke riƙe da jahannama wajen miliyan 4 ne da wani abu. Amma Allah ya ce a ranan za a sa mala'ikun su taho da jahannama. Ana zuwa da jahannaman, waji a yawma izin bi jahannam, yawma izin ya tazakkaru insanu, ranan dan adam in ya ganta ido biyu sai ya riƙa tunanin cewa fa anna lahu zikra, ina dabara sai yake, ina tunanin sa yake, ina wayen sa yake, wallahi yau ta kare. Daga ƙarshe mai zai ce? Sai ce qul ya laitani me qaddamtu li hayati, ina kai cuna, rayuwata ta tafi a banza. Kallalan ma ya qadima amara, ina na tafiyar da rayuwata. Magana kuma ya kare daga nan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe yake cewa idan za ku yi addu'a ku riƙa neman tsari daga mutuwar fuja'a, ku nemi tsarin Allah daga mutuwar fuja'a. Domin ita wannan mutuwa ta fuja'a ita ce mutuwar faɗi da mutum yake faɗi ba zato ba tsammani ba sanarwa ba alama. Mutum yanzu nan ya je siyan kati, ko mutum yanzu nan ya tashi zai alaula, ko mutum yanzu nan ya je yin sallah, ko mutum yanzu nan ya je kasuwa, wai sai dai ka ji an ce gayi can za a jana'izansa. Bayan yanzu wa gaisa, annabi ya ce ku roki Allah tsari da irin wannan mutuwar. Domin mutuwa ce da take zuwa ba shiri ba tuba. Abubuwan da kake baka shirya tuba ba, baka shirya bari ba, baka shirya ƙara aikin alheri ba. Amma wanda ya yi rashin lafiya yake kwance akan gadon asibiti, an gama sa ran mutuwarsa, kuma mutuwar ta zo, wannan ya fi komawa zuwa ga Allah, ya fi tuba daga laifinsa, saboda ya san yanzu mutuwa za ta same shi. Mara lafiyan da zai rashin lafiya wata ɗaya wata biyu ya fi koma zuwa ga Allah, ya fi sa ran ya an fi sa ran ya tuba daga laifukansa. Amma wanda mutuwa ta same shi fa ɗaya fa, ba labarin tuba, ba labarin cewa ya shirya wasiya, ba wasiya. Fala yastadi'una tawsiyatan. Allah ya ce wala ila ahlihim bi yarji'una. Allah ya ce ba su iya yin wasiya lokacin da mutuwar ta zo musu, bara kuma sun iya su koma zuwa ga ahalinsu ba. Magana kuma ya riga ya kare. To shi yasa idan muka duba a nan, komai mu rubuta mu aji, duk yadda kake ganin rayuwa akwai komai na ƙarshe, akwai komai na ƙarshe. Duk abin da kake a rayuwa ka rubuta ka aje, akwai komai na ƙarshe. Idan abinci ne, akwai abincin ƙarshe wallahi. Ruwa, akwai ruwan shan ruwan ƙarshe. Tufafi wallahi tana nan ta ƙarshe, wataƙila ko ka siyo ko tana nan a kasuwa za ka je ka siyo ta. Tufafin ƙarshen da in ka sa ta ba za ka sake sa wata ba. Akwai shigowa gidan ƙarshe, akwai fitan ƙarshe, akwai kwanciyan ƙarshe wanda daga ita babu wannan. Ban kwana wannan shine yana daga cikin abin da ya kamata ka riƙa kanka lissafi. Ba lissafin duniya ba wanda tana nan haka za ka tafi gabanta. Amma idan kana lissafa cewa ko da yaushe mutuwa za ta iya samun ka, To lalle harshenka ba zai yanke daga tuba daga laifi ba, ba zai yanke da istighfari ba, ba za ka yanke da yawan nafila ba, ba za ka yanke da yawan karanta Qur'ani ba idan kana tunanin mutuwa. Amma wanda ya manta da mutuwa, kuma kun san wani abu, mutuwa ta fi zuwa wanda ya manta da ita. Mutuwa ta fi riskanwa wanda ya manta da ita. Sai ka riga ka tafi, ka gama shiri, ka shirya miƙe kafa, ko wallahi sai dai a ji labari kawai ya canza. To shi yasa wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su gane domin su makansu kiyamul laili kafin lokacin ya zo. Shi yasa annabi ya ce mai hankalin cikin ku shine wanda ya tsare kansa, ya aikata abin da zai amfane shi bayan mutuwarsa. Sannan wanda ya gaza cikin ku, lalatacce cikin ku, shine wanda ya dinga bin son zuciyarsa. Zuciyarsa ta ringa ƙayata masa saban Allah ya dinga yi. Zuciyarsa ta ringa ƙayata masa duk wani masha'a ya karɓa. Wannan Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine wanda yake ajizin cikin ku, lalataccen cikin ku, wanda bai san da kanshi ke mai ciwo ba. To shi yasa za mu ji Qur'ani yana cewa wa amma man khafa mi maqama rabbih mi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Allah ya ce dukkan wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa ya hana kansa bin san ransa, Allah ya ce a gaya masa fa makomansa aljanna, domin ba abin da yake barazana ga lahirar ka sama da san rai. Da zaran ka fara ji ka fara son zuciya, a gaya ma gaskiya ka ji Garba, a gaya ma gaskiya ka yi girman kai, dukkan aikin alheri ka yi watsi da su. Wannan yake nuna cewa wannan abin yana barazana ga lahiranka. San rai, shi yasa za mu ji Allah cikin Qur'ani babban wasicin da ya ma Annabi Dauda, babban wasicin da ya masa kan maganar son zuciya ne. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, sai ce fahkum bainan nasi bil haqq, sai ce wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudulluna an sabilillahi ulaika lahum azabun shadidun bima nasu yawmul hisab. Yace ya kai Dawudu, kar ka bi son ranka, kar ka bi son ranka. Mun sanya ka khalifa a doron ƙasa, kar ka bi son zuciya, domin bin son zuciya wajibi ne sai ya raba ka da Allah. San rai kuma yana nan kala kala. Daga lokacin da kai waye gari ka duk idan za a faɗa ma gaskiya sai ka duba wanda ya faɗa ma sannan ka karɓa. Wannan yana tabbata cewa ka faɗa cikin son rai. Amma baka duba gaskiyar wanda zai gaya ma gaskiyar daga wace ƙungiya yake, a wace ɗariƙa yake, ko a wace ƙungiya yake, ko a wace firak yake. Daga lokacin da ka fara wannan tunanin ka samu matsala, son zuciya ya baibaye ka. Amma daga lokacin da zuciyarka abu nake, duk wanda ya gaya ma gaskiya zaka karɓa, alama ne da yake nuna cewa ka rabauta kuma ka fi ƙarfin shedan. Amma kaga san rai da kake ganin ta, wannan ita ce babban abin da yake barazana ga lahiran mutane. Shine a nuna maka gaskiya a ce wannan fari ne ka ce baki ne. Kuma ka san rai kamar yadda nace kala kala ne, daga ciki akwai abin da kai ka san baka ba za ka so a yi maka ba, amma za ka yi ma wani. Wannan san rai ne. Sai sa yana daga cikin abin da Annabi ya faɗa yake cewa wato la yu'minu ahadukum hatta yuhibba mi li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba, ya ce inji manzo Allah, ya ce har sai ɗayan ku ya so ma kansa abin da wa yake so ma kansa, abin da ka san cewa in an maka ba za ka ji daɗi ba, da kar ka ma wani. Gulma ne, ka san cewa duk wanda ya gulmanka, kai ya gulmanka ka ji labari, ai ba za ka ji daɗi ba, kai ma ka kai, ko ba haka ba ne? Gulma ba za ka ji daɗi ba, ka ji labarin ga wani can yana gulmanka, ba za ka ji daɗi ba in an maka haka, to kai ma kanka ma wani. Zina ne, ka ji labarin wani ya yi zina da ƴarka ko da matarka, ba za ka ji daɗi ba, da haka kai maka kiyaye kanka ma kanka yi da na wasu. Amma kana so ka yi da na wasu, kai kuma kai baka so a yi da naka, ya aka yi? Kana so ka saci kayan wani amma baka so a saci wa kayanka. In aka saci naka sai inda duniya, sai inda hali, sai yadda ƙarfin ka ya kare. An ce barawo ya je ya sato kaya, aka zo ya zo ya aje, dan uwan shi barawo ya biyo sawu ya zo ya ɗauke. Yana zuwa ya zo gaba kaya ya ce dan Allah ka duba wannan rashin hankali, ni irin abin nan ne ba na so wallahi, ta ya za ya sato wani ya zo ya saci? Wai kaga abu da ba na so kenan. Kuma za ka samu mafi yawancin mutanen da suke aikata wasu abubuwa marasa kyau har abada in su aka mawa ba za a zauna lafiya ba.
Ba za a zauna lafiya. To da za a bi wannan ƙa'ida, za a zauna lafiya. A ce kowa ya tuna cewa in na mawa da kaza, ni ma in aka mun zan ji daɗi ba, ni ma sai in kiyaye. Wannan yana daga cikin abin da Annabi ya nuna a wannan hadisi.